Kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Al'amarin. A yau za mu tashi ne a inda a ɓangaren Yarima kuwa, lokacin da suka tashi a meeting ɗin, ko da ya fito babu wata damuwa a tattare da shi. Don haka duk wani jaje da ban baki da su Hajiya ke yi masa, shi jin su kawai yake because abin bai ɓata masa rai ba. Haka nan bai ɗaga masa hankali ba. Hasali ma da za su bincika zuciyarsa a lokacin, to da babu abin da za su tsinto face zallar farin ciki mara misaltuwa. Tun daga ranar da wannan al'amarin ya faru ta gefen Yarima, bai sake bi ta kan wani maganar aure ko mata ba. Hasali ma aikinsa ya sake riƙewa da gaskiya. Wanda ko a weekend ma a mafiya yawancin lokaci sai ya zama ba kowane weekend yake dawowa gida ba. Don wani lokacin ma sai ya shafe aƙalla sati 3 bai zo ba, sai dai ko su yi waya. Haka rayuwar ta ci gaba da gangarawa cike da nasarori, wanda abubuwa da dama suka faru a cikinta, wasu masu daɗi wasu kuma akasin haka. One leap year. Kimanin shekara guda kenan da faruwar al'amarin, wanda izuwa wannan lokacin abubuwa da dama sun faru, wasu masu daɗi wasu kuma kishiyar hakan. A bayan rabuwar auren Yarima Yazid da Sajida kuwa, wanda kafin rabuwar tasu sai da aka kai ruwa rana tsakanin iyayen na Sajida. Haka bayan wannan kuma sai labarin rashin lafiyar Yariman da shi ma tuni ya baza ko'ina a cikin ƙwaryar birnin. Na ji mamaki akan ta inda labarin ya bazu haka, wanda ba iya ni kaɗai ba, hatta da cikin gidan sarautar su kansu sai da abin ya so girgiza su. Dalilin da ya sa duk suke mamaki da faruwar hakan kuwa, sun sani ko a lokacin da cikin gidan suka san cewar Yarima yana fama da lalurar, su kansu a tsakaninsu ba kowa ne ya sani ba. Amma yanzu a ce hatta da mutanen gari sun san da matsalar, dole ne wannan ya sa su shiga tsananin mamaki. A ɓangaren Yarima kuwa, ko da ya ga zuwa lokacin shekaru guda har ya zagayo da karɓar maganin da suka yi, nan ya fara tunanin ta inda zai fara tunkarar gurin Malam Adamu don sanin ainihin inda matsayarsu take. Da yammacin ranar, bayan ya kammala shirinsa, ya fito cikin shigar gargajiya ta manyan kaya, wanda suka sake fitar da cikar kamalarsa da girmansa, cikin wani farin yadi, haka hular da ke sanye kansa, wacce ake wa laƙabi da minista, ita ma farar ce ƙar. A taƙaice dai tun daga sama har ƙasa shigar da ya yi kenan na farin colour. Da fitowarsa apartment ɗin su Yasir ya fara nufa, yana zuwa ya yi knocking door ɗin. Daidai an buɗe ƙofar ya juya yana kallon wanda ke gurin, a tunaninsa ko cikin hadiman da ke kula da site ɗin ne. Da Yasir suka yi arba nan take ya juya ba tare da ya yi magana ba cike da ƙasaita. Girgiza kai Yasir ɗin ya yi sannan ya cikin ɗan ɗaga ƙafa. A mota suka haɗu ba tare da wani cikinsu ya yi magana ba, ya yi warming motar sannan suka ɗauki hanyar Sharaɗa. A daidai inda suka tsaya wancan lokacin, wannan karon ma a nan ya yi fakin. Duk da 'yan canje-canje da aka samu wanda ba za a rasa ba. Kafin suka ci gaba da takawa da ƙafa har suka iso ƙofar gidan, wanda yake ɗauke da ƙatuwar bishiyar ceɗiya da ɗan madaidaicin masallaci, sai ɗakin da yake ganin masu lalurar da ke nan jikin gidan nasa, yana kallon ƙofar masallaci. A lokacin kasancewar yamma bai hana mutane taruwa ba, don haka ba tare da wani ya fahimci wani abu a tare da su ba, suka nemi wani benci suka zauna suna jiran mutane su ɗan ragu a gurin. Suna nan zaune har zuwa lokacin da mutanen da suka tarar suka yi sauƙi, sannan suka matsa daidai bakin ƙofar tasa suka yi masa sallama. Cikin sakin fuska ya amsa musu kafin ya yi musu izinin shigowa, yana gyara musu shimfiɗar da ke baje a cikin gurin, yana sake musu marhaban da zuwa. Wannan lokacin tuni dattijon ya shaida su, saboda lokaci zuwa lokaci sukan je su gaishe shi tare da yi masa alkhairi. Bayan sun gaisa kamar kowane lokacin da suka saba, sai duk suka yi shiru na ɗan lokaci kafin Yasir ya kalli Malam Adamu da cewa, "Baba, yau dai ga mu mun sake dawowa kamar wancan lokacin na farko da muka fara zuwa gare ka. Cikin hukuncin Ubangiji, kamar yadda ka yi mana bayani a wancan karon, Allah ya ara mana rai da lafiyar dawowa kamar yadda a yau muka kawo shekara guda daidai." Jinjina kai Malam Adamu ya yi cike da gaskata maganar Yasir yana cewa, "Haka fa aka yi, yau shekara guda cif da kuka zo. Ubangiji mai iko da hikima, kamar yau ne kam ga shi cikin ƙudurar Ubangiji har lokacin ya kuma zagayowa. To Ubangiji ya ba mu ikon cikawa da imani." Amin suka amsa masa. Cikin hikima ya ɗan juya ya kalle su duka biyun kafin ya yi magana. "To samari, yanzun yaya muke ciki?"
Ya kalli Yarima da kansa ke ƙasa yana sake cewa, ina fatan akwai matar dai ko? Cikin rashin fahimtar maganarsa Yasir ya ce, Baba, ai tun wancan lokacin ka shaida mana ba zai yi aure ba har sai mun shekara da karɓar magani. Ƙwarai haka muka yi, kuma maganar da nake yi ni ma a yanzu ba wai ina nufin wani abu ba ne. Abin da nake magana a kai shi ne shin akwai matar da zai aura kwana kusa ne ko kuwa? Saboda ta haka ne kaɗai za mu iya mu fahimci inda muka nufa gaba ɗaya ni da ku, ko ba haka ba? Jinjina kai Yasir ya yi cike da gamsuwa da maganar dattijon yana cewa, haka ne Baba. Yawwa to Malam Yazidu, ina fatan ka ji batuna kuma a shirye kake a kowane irin lokaci za ka iya zuwa min da labarin auren ko? Tunda suka zo bayan gaisuwa da suka yi da Malam Adamu ya sauke kai ƙasa, sai yanzu ya ɗago kansa fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya jinjina kai sannan ya ce, insha Allahu Baba. To Ubangiji ya yi mana kyakkyawan jagoranci. Nan ma da amin suka amsa, kana ɗakin ya ɗauki shiru na 'yan wasu mintuna. 'Yan wasu magunguna ya sake haɗa masa ya ba shi, sannan ya yi masa bayanin yadda zai yi amfani da su. Bayan sun kuma tsaida magana a kan bayan auren Yariman za su sake komawa gurinsa don ya san yadda ci gaban al'amarin yake. Godiya suka masa sannan suka masa alkhairi suka sake ɗaukan hanyar komawa gida. Mintuna 15 ya kawo su gidan, kasancewar sun ɗan samu tsaiko a dalilin traffic da suka maƙale har na wasu 'yan mintuna. Sanda suka dawo direct apartment ɗin Ummi suka nufa don dama ita ce abokiyar shawararsu a kaf gidan. Duk da a wasu lokutan sukan je gurin ummansa, sai dai itan ba kowane irin magana yake sakewa su yi da ita ba. Haka nan irin wannan maganar tun daga sanda al'amarin ya faru ko sau ɗaya bai taɓa tsayawa sun tattauna a sai dai ko a yi da Ummi ita kuma ta sanar mata. Yanzun ma suna shigowa da Abila da Abir suka fara tozali. Cikin girmamawa suka gaida su kafin suka samu guri suka zauna suna tambayar Ummi saboda ba su ganta ba. Abir ce ta ba su amsa da cewar tana cikin turakar Abba. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci kafin Abila ta miƙe ta nufi hanyar kicin ɗin Ummi. Kasancewar su kaɗai ne sai ko su Yariman da suka shigo yanzu, kuma su ma ɗin da suka shigo ba wani hira suke yi ba. Tana shiga kicin ɗin ta hange ta ta juya ma ƙofa baya. Sai aikinta take, babu wani mai taimaka mata ko da hira ne. Murmushi ta ɗan yi cike da son ta ɗan tsokane ta. Cikin sanda ta isa kusa da ita, a hankali ta ɗan ɗage saboda ta ɗan fi ta tsayi. Ta miƙa hannunta saman kanta haɗe da yaye niƙaf ɗin da ta rufe fuskarta da shi. Cikin razani Jidda da ke kan haɗa farfesu jin an yaye mata niƙaf, she knows there is no one near to her, ya sa ta fara wani ƙara mai firgitarwa tana rintsa ido gami da dafa ƙirjinta da ke bugawa da sauri da sauri. Daidai nan dariyar Abila ta sa ta buɗe ido a hankali kamar wacce aka ce idan ta buɗe su one time za ta ga wani gagarumin abu. A ɗan tsorace ta sauke idonta a kan Abila. Hararar wasa Abila ta yi mata ta ce, kai, gaskiya kin cika tsoro wallahi. Ni da na zo na taimaka miki don yadda ake zafi amma na gan ki da niƙaf kuma ki rasa inda za ki sa sai a kicin, sai kawai ki wani tsorata. Ajiyar zuciya ta sake saki mai nauyi sannan ta juya ta ajiye utensil ɗin hannunta tana cewa, haba ai dole ne na ji tsoro don ban san da zuwanki ba. Sannan na san babu wani a kusa da ni. Daidai nan Yasir ya ƙaraso gurin yana kiran sunan Abila because bai san da wani a gurin ba. Duka tunaninsa ya tafi akan wani abu ya same ta ne. Sai da ya iso cikin kicin ɗin sannan ya ga Jidda tsaye suna magana da Abila. Ajiyar zuciya shi ma ya saki daidai yana sake ƙarasowa kusa da ita. Da murmushi a fuskar Jidda har ma ita kanta Abilan suka kalle shi. Tana amsa kiran da ya mata na ƙarshe, Cakuleti, ga ni fa kana kira na. Hannunta ya riƙo yana sake jan ta zuwa jikinsa yana kallon ta cike da so kafin ya furta wani abu tuni Jidda ta juya musu baya. Don yadda ta ga babban yayan nata yana neman rungume Abila a gabanta ba tare da jin kunyarta ba. Cikin raɗa yake tambayar ta, what's wrong kuke ihu haka? Ture shi ta fara yi tana masa nuni da Jidda da ke cikin kicin ɗin da ido. Murmushi ya sake yi kafin ya sake riƙo ta yana raɗa mata. Ganinta is nothing to him. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta ci gaba da yi tana ɓata fuska, daidai nan sai ga Yarima shi ma ya kawo kai. A bakin kicin ɗin ya tsaya, ganin halin da suke ciki sai ya sa shi yin voice amendment. Still ba tare da Yasir ya sake ta ba ya waiwaya baya yana kallon Yarima da ya yi kicin-kicin da fuska.
Harara ya zabga masa kafin ya janye idonsa a kansu yana faɗin, "Ai sai ku fice a nan ku sarakan rashin ta ido." Dariya maganarsa ta sa Yasir kafin ya ba shi amsa, "Idan mun ƙi fa?" "I will try to inform Ummi, so you have to leave now." Zaro ido Yasir ya yi sannan ya saki Abila yana cewa, "Me ya yi zafi? Ko kana so ka haɗa ni da ita ta ce dama ba ni da? Ba sai ka wahalar da kanka ba don dama ba ita gare ku ba." Dariya Yasir ya ɗan yi cikin zolaya ya furta, "Time will convict you, we will see your face." Sake ɗaure fuska ya yi kafin ya wuce ta gefe ya ɗauki cup ba tare da ya yi magana ba ya tsiyaya ruwa a ciki. Half cup ɗin ya sha sannan ya ajiye daidai lokacin da idanunsa suka sauka kan Jidda, wacce iya bayanta kawai yake iya gani. Saurin juyawa ya yi zuwa gefen da su Yasir suke tsaye har lokacin yana tambayarsa da ido a kan dama tana gurin tun ɗazun. Da kai ya amsa masa. Jinjina kai kawai ya yi ya ajiye cup ɗin ya nufi hanyar fita zai bar wajen. Har ya iso daidai inda yake tsaye a tunaninsa ya gama abin da yake a gurin ne. Sai dai ko da zuwansa ba tare da tsayawa tunanin komai ba ya fizgi hannun Yasir suka yi waje. Abila kuwa bakinta kaɗai ta iya toshewa saboda dariyar da ke neman ƙwace mata na ganin yadda yayan nata ya fizgi Yasir suka yi waje ba tare da ya shirya wa hakan ba. Kusa da Jidda ta ƙarasa daidai tana cewa, "Let me help you." Ɗan juyowa ta yi ta kalle ta da murmushi a fuskarta, "A'a, na gode sosai, gara ki huta ke ma." "Oh, ni ce ba kya so na taimaka miki ko?" Murmushi ta sake yi kafin ta ce, "Ko kaɗan ba haka ba ne, kawai dai na ga rashin dacewar hakan ne shi ya sa na faɗa." Babu yadda Abila ba ta yi ba akan ta taimaka mata amma ta ƙi yarda. Don haka sai kawai ta haƙura ta ja gefe saman stool ta zauna tana ta mata hira. Wani abun ta sa ta dariya, wani kuma sai dai ta yi ɗan murmushi kawai abinta a haka har ta kammala abin da za ta yi suna tare a kicin ɗin. Haka ko sanda za ta fito da kayan zuwa dining area tana setting gurin nan ma duk suna tare, sai a nan ne ma Jidda ta haƙura Abilan ta taimaka mata. Su Yasir kuwa lokacin da suka fito a kicin ɗin babu jimawa sai ga Ummi ta fito saboda lokacin Abba ya fita. Nan ta iske su suna 'yan hirarrakin su Yasir ɗin sai tsokanar Yarima yake. Zama ta yi cike da farin cikin gani a Zama ta yi cike da farin cikin ganin kowanne a lokacin kan yaran. Zama ta yi cike da farin cikin ganin a kowane lokaci kan yaran nasa a haɗe. Nan suka mayar da hankulansu kanta suka shiga gaishe ta. Cike da farin ciki ta amsa musu kana ta fara tambayar su batun zuwa gurin mai magani. Because sun faɗa mata za su je amma ba ta san ainihin takamaiman lokacin da za su ba. Bayanin duk yadda suka yi da Malam Adamu a lokacin suka mata. Cikin nuna jin daɗi da bayanin nasa kuwa ta kalli Yarima tana cewa, "Son, to ko dai za mu je bikon Sajida ne?" Saurin kallonta suka yi su duka har suna haɗa baki wurin tambayar, "Ummi, wace Sajida kike nufi?" Ɗan murmushi ta yi ita ma na zolaya kafin ta ce, "Kuna da wata Sajida da kuka sani ne bayan 'yar baffanku Matawalle?" Ai kuwa take suka sake furta, "What? Ummi? Wannan kike nufi?" Kallon su ta yi don yadda suka haɗa baki a magana abin har ya ba ta mamaki. "Wani abu ne don na ce itan?" Duka suka girgiza mata kai, "A'a Ummi, babu komai amma dai." Sai da suka yi shiru suna kallon juna don su ma maganar tasu mamaki take ba su. Murmushi Ummi ta yi kafin ta ce, "To sarakan haɗin kai, ni ma da wasa nake. Ta ya zan so wani abu ya sake haɗa mu da irin Hajiya Suwaiba? In ma ba don shi Matawallen da yake da alaƙa da gidan nan ba, ai na san my son ya wuce ajin Sajida ko yaro na?" Bai ce komai ba sai murmushi kaɗai da ya ɗan yi. Nan Ummi ta sa su gaba bayan ɗan wasan da ta saba jan su sannan ta yi musu nasiha a kan su nutsu kuma su san rayuwa. Kada don suna ganin Allah ya ɗaukaka su su nemi cin zarafin wani bawa nasa. Ta jima tana musu nasihanta mai ratsa jiki kafin suka koma kan maganar auren Yarima. Hiran da suke a kan neman matar da ya kamata a aura wa Yarima suka ci gaba da tattaunawa. Shi dai bai ce da su komai ba, hasali ma sai komawa da ya yi ya kwanta a jikin manyan tintun da ke baje a falon yana clicking wayarsa da ta ɗauke masa hankali. Duk maganar da suke yi ya kasance tsakanin Ummi ne kaɗai da Yasir. Can Yasir ya ɗan taɓa shi yana cewa, "Bros, cannot you say something?" Gira ɗaya ya ɗage masa alamun tambaya kan abin da zai yi magana. "Oh, you don't even know what to say?" Da ka yi masa alamar haka ɗin ne ba tare da ya san me yake cewa ba. Ganin hankalinsa baya tare da su ya sa Yasir ɗin fizge wayar da ke hannunsa. Saurin ɗagowa ya kalle shi yana haɗa girar sama da na ƙasa. "Why always kake so ka dinga min irin haka ne?
I don't even know. Ya ɗage shoulder sama yana sakar masa ɗan ƙaramin smile. Tsaki ya saki kafin ya miƙa masa hannu alaman ya bashi abinsa. I cannot do this unless you were free your mind. Harara ya zabga masa cikin takaici ya ce, "Ba zan ce ba ɗin. It is necessary sai na yi magana?" Duk wannan abin da Yarima yake ko ɗaya bai sa Yasir jin babu daɗi ba, sai ma shi ɗin da ya maida abin kamar tsokana. "Ai kuwa yau ba zan ba da ba har sai ka yi magana." Ummi ya juya ya kalla yana marairaicewa, "Please Ummi, say something. Waye zai shiga tsakaninku? Haka kawai ina zaune yanzu ku sa ni jin kunya? Tsakaninku ne, maza karɓi a hannunsa, ai ba ƙarfinka ya fi ba." Shi ma ɗin ko da jin abin da Ummi ta faɗa sai ta sa shi sakin siririn murmushi. Kafin ya juya ga Yasir yana faɗin, "Hey man, are you ready to compare or not?" "I am not," Yasir ɗin ya faɗa. Miƙewa ya yi ya nufi inda yake, tun kafin ya ƙaraso tuni Yasir ya ajiye masa ita a ƙasa. Kwafa ya yi kafin ya ɗauka yana cewa, "Da ka bari ai na iso ka ga abin da zan yi maka." Dariya duka suka fashe har da Ummi da ta zuba musu ido tana murmushin drama ɗin nasu. Sai da ya koma ya zauna sannan Ummi ta kalle shi tana faɗin, "Yazid son, when za ka nemo matar ne? Na ga kai hankalinka sam baya tare da mu." Ɗan kallon ta ya yi ta gefe ya haɗiye yawu kafin ya iya ba ta amsa. "Soon Ummi, insha Allah." "To Allah ya sa kada a tsaya shiririta kamar wancan lokacin." Saurin cafe maganar Yasir ya yi, "Ai wallahi kuwa Ummi, kamar kin san abin da zai faru kenan. Yau mutumin da baya tsayawa da 'yan mata, wace ce za ta yi sha'awar ganinsa kusa da ita? Wasu 'yan matan har nunawa suke suna ra'ayi, amma mutum kamar gunki, shi ko damuwa da lamarin bai yi." Kallonsa duka suka yi lokaci guda kuma suka yi murmushi tsakanin Ummi da Yarima. "Hey man, it is not a case of yours. You have to cover up your lips." "Ba zan yi ba ɗin. Kin ji shi ko Ummi? Sai an fara magana ya ce babu ruwana a ciki. Idan har babu ruwana a ciki, me zai hana ka yi zuciya ka duba mai son ka ko da cikin wanda suke maka tallar kansu ne?" "Yes Yazid son, you have to fix up someone da za ta kula mana da kai. Kada ka duba maganar ɗan uwanka, but ya kamata a ce ka tsaya ka yi tunani, ka ji? Ka ga wulaƙanci babu daɗi, ko ba haka ba?" Shiru ya yi cikin ransa yana gaskata maganar Ummi. A hankali kuma ya ɗan ɗago kansa ya kalle ta ya furta, "Okay Ummi, I will try my best." Murmushi ta yi masa ita ma na jin daɗi saboda ganin a kowane lokaci yakan yi ƙoƙarin ya bi shawararta. May Almighty Allah pinpoint us of rightness. Amin suka amsa duka. Kallon gefen Yasir Yarima ya yi cikin zolaya ya ce, "Man, ashe you are slower sometimes." Harara Yasir ya yi kafin ya ce, "Ka manta I am from asylum." Dariya duka suka sa, haka suka ci gaba da hira a nan apartment ɗin Ummi. Ba su suka tashi ba sai dare sannan kowa ya nufi nasa apartment ɗin. Jidda kuwa ko da ta gama aikinta bayan ta gyara ko'ina ta maida komai mahallinsa, sai ta sulale ta ƙofar baya. Ta yi ficewarta don yadda take jin suna hira ba ta so a ce ta biyo ta nan, bare kuma har ya zama ta yi calling attention nasu zuwa gare ta. Ranar kam ba ta ko samu damar yi wa Ummi sallama ba, sai saƙon da ta ba wa Abila akan ta sanar da Ummi ta wuce sai da safe. Kasancewar yanzu duk wani aiki na apartment ɗin Ummi an ɗauke mata, illa iyaka girki kaɗai da take yi ma Ummin, shi ma don ta ƙi yarda da kowa ya yi mata ne. Duk da adadin hadimanta amma ta ƙi amincewa a kawo mata wata, sai Jiddan ke yi. Da zuwanta gida ta iske babu kowa, don haka kai tsaye ta wuce ɗaki ta rage kayan jikinta sannan ta fito tsakar gida tana 'yan aikace-aikace da ba za a rasa ba. Sai a sannan ta tuna da abin da ya faru ɗazun a kicin. Haka nan ta ɗan saki murmushi, ta jima tana tuna abin tana murmusawa, da alama abin yana matuƙar ba ta nishaɗi. Har ta gama 'yan share-share babu wanda ya shigo gidan. Don haka ko da ta kammala ita ma alwalar magariba ta ɗaura sannan ta wuce zuwa ɗaki abinta. A gefen Yarima kuwa, tunda Ummi ta yi masa maganar ya kamata ya duba wata mai son sa ko da cikin 'yan matan da Yasir yake magana ne. Tun a sannan sai hankalinsa ya kasu shi ma a kan ya duba ɗin. Babban burinsa a lokacin kuma bai wuce a ce ya yi abin da Ummin nasu ta sa shi ba. A daidai wannan lokacin shi ma ɗin da kansa bayan wancan maganar da suka yi sai ya dinga jin ba shi da buƙatar da ya wuce ya yi aure.
Sai dai kuma abu ɗaya ke dakatar da shi a duk lokacin da tunanin hakan ya zo masa, shi ne rashin tsayayyiyar wacce ya kamata a ce ya nufa da irin wannan maganar, tunda shi ɗin ba ma'abocin kule-kule ba ne bare ya ce ga wata wacce suka fi shiri, tunda kowacce share ta yake. Yau kam tun da ya dawo daga ofis ya zauna a falo yana clicking waya, kamar daga sama new number ta yi masa magana. Har ya wuce sai kuma zuciyarsa ta sa shi dawowa baya. Cikin basarwa ya shiga amsa maganar zuwa sanda ya gama fahimtar da mace yake magana. Abin mamaki, a ɗan wannan maganar da ya ɗan tsaya suka yi haka nan sai ya fara jin sa kamar wani cikakken mutum. Yana zaune sai ya ɗan saki murmushi wisely suke hira. Tun baya sakewa sosai ya yi magana har kuma ya zama ya ɗan fara ba da haɗin kai. Wasa-wasa tun abin bai soma shigarsa ba har sai ga shi yau da gobe ta sa ya fara sakewa da yarinyar, wacce tuni ta shaida masa sunanta Zara. Kasancewarta 'ya ga Ambassador Abdulmalik, jakadan Najeriya a ƙasar London. Kasancewar through internet ne suka haɗu, sai haɗuwar tasu ta zo musu a bazata. Kwanaki sun ci gaba da gangarawa wanda izuwa wannan lokaci da aka ɗauka tuni shaƙuwa ta fara shiga tsakanin Yarima da Zara. Duka kuma ba tare da sun taɓa ganin juna ba. Cikin haka ne wata rana suna hira kamar yadda abin ya zame musu sabo. A nan ne Zara take tambayar Yarima when zai zo gidansu. Tambayar da fari ta zo ba shi dariya, amma sai ya ga ita da gaske take. Don haka sai ya maida abin serious, shi ma suka ci gaba da hirar. Har ta kai ga ya sanar mata sanda zai je gare ta. Amma dai ta fara tura masa address nata. Da murnarta ta tura masa details ɗin komai. After sai suka ci gaba da hira kamar kowane lokaci har zuwa sanda suka yi sallama. Kwanaki 2 tsakani, kasancewar ita ma suna zaune ne a garin Abuja. Suna waya da Yarima yake sanar mata da zuwansa a washegari da ya kasance Friday, saboda yana son wucewa Kano shi ya sa ya yanke shawarar zuwa a washegarin. Hakan ce ta kasance a washegarin kamar yadda ya faɗa mata. Bayan sun kammala duk abin da za su yi suka ɗauki hanya zuwa gidan su Zaran shi da Yasir. Sanda suka isa sun ji mamaki sosai don ganin yadda suka riski line ɗin da securities, duk da ya san cewa Zara Abdulmalik. Tun daga farko har ƙarshen line ɗin ta ko'ina securities ne. Duk wanda zai shiga ko ya fita a harabar line ɗin sai ya shiga tsanani gurin bincike. Suna zuwa su kam ba su wani ɓata lokaci ba, kasancewar sun faɗi gidan da suka zo. Haka an san da zuwansu, don haka ba a ɓata musu lokaci ba aka ba su hanya suka wuce kai tsaye. Wannan abu da ya faru ba ƙaramin mamaki ya ba su ba har sanda suka isa zuwa mansion ɗin, wanda idan har ana batun haɗuwa da tsaruwa to wannan gidan ya wuce duk yanda za a kwatanta shi. Kuma ba wai iya kaɗai a garin Abuja ba, hatta da sauran garuruwan Naija. Hatta da sauran garuruwan Naija sai an bincika kafin a samo kwatankwacinsa. Guest sitting room aka kai su wanda ko iya shi kaɗai mutum ya kalla zai san naira na kokawa a wannan gida. Babu jimawa tsakanin zuwansu sai ga ita ma Zaran ta shigo cikin ado sai murmushi take dokawa. Barka da zuwa ta musu sannan suka gaisa fuskarta a sake. Ba su wani jima ba sosai kasancewar dama a hanya suke. Nan suka bar ta akan idan sun dawo zai yi mata zuwa na musamman. Daga haka suka yi sallama da ita suka wuce, ita ma ta koma gida sai farin ciki take musamman na irin wannan tsintar dami a kala. Musamman na irin tsintar dami a akala. Lokaci ya ci gaba da tafiya, cikin haka shaƙuwa mai tsanani ta sake shiga tsakanin Yarima da Zara, wanda har ya wuce a kwatanta. Sai dai shi a gefen Yarima duk wannan shaƙuwar da suka yi da ita duka yana ɗaukar ta ne a matsayin ba komai ba. Ko da Yasir ya masa maganar yana son ta ne, nan ya yi ta masa musu a kan hakan, wai shi dai kawai friendship ne tsakaninsu. Lokacin da ya faɗa dariya kawai Yasir ya rabu da shi don ya san ko kwana zai yi yana masa bayani ba zai taɓa yarda da shi ba. Sai dai wani abun mamaki, bayan 'yan kwanaki tsakanin maganar tasu sai ga Yarima ya zo masa da maganar da ta sa shi dariya sosai. Yana zaune Yariman ya zo ya zauna kusa da shi, a hankali ya ɗan kalle shi cikin wani yanayi kafin ya furta, "Bros, ina tunanin yin aure kwana kusa." Saurin kallonsa Yasir yana sake buɗe idanunsa kamar wanda bai fahimci abin da ya faɗa ba. "Ka ce mene?" Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Abin da kunnenka suka ji maka." Dariya Yasir ya yi ta masa kafin ya tsagaita yana tambayarsa, "Wace mai sa'a ce haka Allah ya yi da rabonta?" Kallonsa ya ɗan yi don ya san maganarsa akwai wani abu da take nufi. Ba wai iya tambayar ba ne. Ganin bai ce wani abu ba kuma sai ya sa shi ma ya share ya kuma ba shi amsa. "Zara ce." Jinjina kai ya yi bayan ya ji amsar tasa sannan ya ci gaba da magana. "Ehe, Allah ya taimaka to. Bai iya cewa komai ba don yadda ya fahimci hankalin Yasir ya yi wani gurin daban. Ko da ganin Yasir ɗin bai ce masa komai ba, sai shi ma ɗin ya ƙyale shi bai sake masa maganar ba. Sai dai ya yanke ma ransa zai kira Ummi su yi maganar kawai. Hakan kuwa aka yi. Da dare after sallar isha'i ya kira Ummi ya zayyana mata komai tun daga haɗuwarsa da Zara har kawo yanzu bai bari ya faɗa mata wani abu da babu shi ba. Addu'o'i na fatan sanyawar alkhairi ta bi shi da su, sannan ta shaida masa insha Allahu idan Abba ya shigo za ta sanar masa don a yi komai cikin lokaci kaɗan ba sai an zo ana ta jan rai ba. A gefen Zara ma haka abin ya kasance. Don tuni ita kam Yarima ya yi mata, kawai dai tana ta addu'a ne da fatan ya kasance nata har abada. Kuma da yake itan ta kasance 'yar boko mai masifar wayo, sai bata fito fili ta nuna masa ba. Kamar yadda ya sanar da ita ta faɗa wa iyayenta maganar zuwan magabatansa don neman aurenta, ya sa bata yi ƙasa a gwiwa ba ta shaida musu. Ai kuwa nan Ambassador Abdulmalik ya shiga shirin tarbar baƙin nasa kamar yadda suka yi za su iso a cikin satin. Maganar nema wa Yarima auren Zara tuni ya kankama a cikin ƙaramin lokaci, wanda kan ka ce kwabo tuni har maganar ta gama karaɗe Royal Family. Masu murna na yi, haka nan masu baƙin ciki duka tuni suka fara bayyana kansu. Kamar yadda aka alƙawarta wa Ambassador Abdulmalik, cikin satin tawagar su Abba Galadima ta ɗauki hanyar birnin tarayya, kasancewar a private jet na masarauta suka tafi. Wanda a wannan tafiya ba wai iya kaɗai Abba Galadima ba ne, tafiyar ta ƙunshi wasu daga cikin manya na masarauta, ciki kuwa har da Abba Matawalle, wanda shi ma cewa ya yi ba za a bar shi a baya ba, wanda ya ce tunda 'yarsa ta ƙi wannan ba shi ne abin da zai sa shi kuma ya nuna jin haushi a kan neman auren na Yarima ba. A cewarsa duk abin da ya faru ita ta jawo wa kanta. Haka suka je Abuja suka kuma dawo cike da farin ciki yadda al'amarin ya kasance, cike da mutunta juna. Bayan dawowarsu babu ɓata lokaci Abba Galadima ya sanar wa Mai Martaba yadda komai ya wakana, inda Abba Galadima ya shaidawa Mai Martaba batun tsayar da ranar auren nan da sati 3 masu zuwa. A can gefen Zara kuwa, a daidai wannan lokacin da duka ahalinta ke cikin tsananin farin ciki, ita kuwa a sannan ne wani abun tashin hankali ya kunno mata cikin lamuranta. A wayewar garin da ta fara tabbatarwa ranta ita da Yarima abin da ya rage musu su mallaki juna ba shi da yawa. Fitowarta a wanka kenan, daga ita sai towel iya cinyarta, ta tsaya a gaban mirror don shiryawa saboda Yarima ya shaida mata zai zo. Bata kai ga zama ba ƙarar shigowar saƙo ya katse mata abin da take. Cike da son dubawa ta ɗago wayar tana murmushi, duka a tunaninta ko saƙon ya fito ne daga gurin Yarima. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku biyo mu domin ganin shin wane saƙo ne aka turo wa Zara. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi.